Duniyar da Al'amin bai ba har ma da Fulani da kuma babban yaya akan ya faɗa musu damuwarsa, amma ya gaba ɗaya ya ƙiya, domin kuwa yana ganin ai abin kunya ne a gare sa a ji labarin cewar ya kamu da son wata ƴa mace a zuciyarsa, kuma ita ba ta son sa a matsayinsa na Prince Asad. Hakan ya sa babban yaya je ya samu mai martaba yana roƙonsa akan su rabu da Asad akan batun auren da ake son a yi masa, gudun karta sanadin haka ya kamu da wani ciwon, domin kuwa gaba ɗaya a tunaninsu hakan ne ya sa sa cikin damuwar da suka gansa ta kwana 2 a cikin, idan aka cire Al'amin kawai da ya san gaskiya. Amma sai mai martaba ya nuna masa cewar babu wannan batun, zuwa yanzu shi ma ya ci a ce ya fara maganar zance ɗaya, wato idan ya furta yana ya zauna a yadda ya ce a matsayinsu na manyan mutane. Hakan ne ya sa mai martaba ya tako da kansa har zuwa ɗakin Asad a daren jiya, ya lallashe sa tare da kwantar masa da hankali da faɗa masa cewar hakan duk ba wani abu ba ne mai wahala, kawai ƙudurtawa zai yi a ransa cewa zai iya yin hakan. To tuni zai ga komai ya wuce. Da tam kawai Yarima Asad ya bisa saboda baya son kowa ya fahimci halin da yake ciki na zahiri. Ya fi son su je a tunanin hakan ne. A ɓangaren Bilu kuwa sosai ta haukace da kiran wayar Yarima Asad da kuma yini a cikin palace ɗinsa, amma har kawo yau bai ɗaga wayar ba, kana kuma bai je ba. Kai a ƙarshe ma sai jin wayar ta saye gaba ɗaya a kashe. Wanda kuma har kawo yanzu ma da take kan hanyar ta zuwa palace ta kira wayar tasa, amma still aka ce mata switch off. Sosai kuwa damuwa ta mata yawa yayin da Al'amin kuma yake ta aikin kwantar mata da hankali yana rarrashin ta, saboda ya ta'addabe sa da kira shi ma. Tukun ajiya da daddare domin ta bar sa ya sarara, ya mata ƙarya da cewar ta kwantar da hankalinta, yau zai sanya Asad ya zo palace, in ya so sai su yi maganar baki da baki a nan. To hakan ya sa ta haƙura da kiran Al'amin ɗin tun jiya, kana kuma yau ta shiryo da wuri ta taho palace ɗin. Sosai kuwa damuwa ta yi mata yawa yayin da Al'amin kuma ke ta aikin kwantar mata da hankali yana rarrashinta. A ɓangaren Al'amin kuwa sosai damuwa shi ma ta yi masa yawa, gaba ɗaya ya rasa sukuni saboda ganin yadda abokin nasa ya koma. A yanzu haka tafi yake a hanyarsa ta zuwa ɗakin Yarima Asad ɗin domin ya lallashe sa yau su fita waje su je su ko palace ne, ko hakan ya rage masa damuwar da yake ciki a da yake cikinta. Da salama ɗauke a bakinsa ya tura kansa zuwa cikin ɗakin. Kwance ya hango Al'amin akan doguwar kujera kansa ɗage a sama, yayin da idanuwansa kuma suke alimshe tamkar mai yin bacci. Amma sai dai a zahirin gaskiya kuma ba baccin yake ba. Kawai ya rufe su ne domin ya ga fuskar da ta zamto masa masifa a rayuwarsa yanzu. Ko ya ɗan samu sukunin kewarta da yake ji tattare da shi. Can ƙasan makoshi ya amsa wa Al'amin sallamar da ya yi masa. Hakan ne ya sa Al'amin kwata-kwata bai ji amsawar da ya yi ba. Sai dai kuma ko kaɗan bai damu da rashin amsawar tasa ba, saboda babu wani sabon abu a cikin halayyar Asad ɗin da bai saba da shi ba. Kana kuma tun da ya shigo ya fahimci idanuwansa biyu saboda hango fatar idanuwan nasa da ya tana motsawa. Sanye yake da wando tirikwata a jikinsa tare da shed tamkar ko da yaushe. Tun da ya wanka bayan ya dan samu ya sha ruwan kofi ya kwanta akan kujerar, har yanzu bai iya tashi daga kanta ba kuma. Karasawa Al'amin ya zuwa kan kujerar da take facing ɗin wacce Asad ɗin yake a kanta. Ya zauna shi ma. Kana ya buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, bai kamata a ce ka zauna kana shirin dakusar da rayuwarka ba. A matsayinka na yaro matashi akan ɗan wani abu da bai kai ya kawo ba. Ka sani Asad, na daɗe da sanin abin da ke damunka, duk da dai har yau kai ka gaza buɗe baki ka faɗa min. Da haka ni shawarar da zan baka a matsayina na ɗan uwanka kuma amininka da baka da kamar shi a yanzu ita ce, ka cire girman kai ka yarda duk wasu burukanka na baya. Kana ka manta da ko kai waye da irin furucin da kake yi ake kuma yi a kanka. Ka manta ka fuskanci abin da zuciyarka ke so da gasken gaske tun kafin ka zo kana nadama daga baya. Wato ina nufin ka aje girman kan da yake ɗawainiya da kai, ka fuskanci abin da zuciyarka ke so, sannan kuma ka yi yaƙi wurin neman sa, ma'ana ka tuɓe ka shiga fagen fafatawa wurin ganin ka samu muradin ranka. Hakan kawai za ka yi ka zamto real namiji gayi. Amma muddin ka ƙi zuwa, to ina mai tabbatar maka da za ka yi nadama ne wata ran. Domin kuwa ba za ka taɓa iya cire soyayyar ta ba a cikin ranka. Tunda har ka kawo yau baka iya cire ta ba. Bayan kuma stop Al'amin, stop it, ya ishe ka haka. Asad ya faɗa a wani irin hargitse cikin matsananciyar tsawa. Yana mai miƙewa zaune da kwancen da yake tare da kafi Al'amin da idanuwansa. Wanda har hakan ya yi sanadiyar yankewar maganar da Al'amin yake yi tun kafin ya dira aya. Ba don komai ba kuma ya yi masa haka, sai saboda jin da yana masa fatan cewar ba zai taɓa iya cire son ta ba a ransa. Wanda hakan ya sanya ya ji tamkar shi ɗin maƙiyinsa ne ba masoyi ba. Kana daga bisani kuma ya miƙe tsaye cikin sauri yana mai juyawa ya kama hanyar bedroom ɗinsa. Da sauri shi ma Al'amin ya miƙe tsaye yana mai sa hannu ya cako yatsun hannun Yarima Asad da nasa. Wanda hakan ya sanya Yarima Asad tsayawa cak ba tare da ya iya juyowa ba. Yayin da shi kuma Al'amin ya buɗe baki cikin sanyi yana mai cewa, ka yi haƙuri ɗan uwa, ka sani Ban faɗi hakan ba domin na ɓata maka rai. Na yi ne kawai saboda ganin da nake tamkar haka zai saka ka ka dawo cikin walwalarka ta baya. Amma tun da har hakan ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Insha Allah ni ma ba zan ƙara maimaita irin wannan kalaman ba a gare ka. Da sauri Yarima Asad ya lumshe idanuwansa yana mai jin gaba ɗaya bai kyauta wa Al'amin ba da abin da ya yi masa. Domin kuwa ko banza mai son ka ne kawai ke damuwa da halin da kake ciki. Hakan ne ya sanya ya jiyo ɓarin da Al'amin yake ciki yana mai faɗin, "Shikenan, kai haƙuri kai ma kaji." Ya ƙarasa magana yana mai juyawa ya koma wurin da ya tashi. To ai ni dama ka san bana iya fushi da kai ɗan uwa. Da haka yanzu abin da zai faru shine ba zama za ka yi ba, zuwa ne ka taso mu ɗan fita mu sha iska yau. Ko hakan zai rage maka raɗaɗin damuwar da kake ji a ranka. Murmushin yaƙe Yarima Asad ya yana mai kallon Al'amin saboda sanin da ya na babu abin da zai ragu a yanda yake jin dan ya fita, sai dai kuma bai ita tasan ba, ba zai bisa saboda dama shi ma tuni ya gaji da zama da kwanciyar da yake ta faman yi a cikin ɗakin tsawon kwana 2 kenan. Hakan ne ya sa sa faɗin, "To shikenan ɗan uwa." Jin hakan da Al'amin yayi ne ya sanya su tashi ya je wurin da Asad yake ajiye keys ɗin motocinsa ya ɗauki ɗaya. Yayin da shi kuma Asad ɗin ya miƙe tsaye bayan ya ɗauki wayarsa akan center table ɗin da yake a cikin ɗakin. Tukunna suka fita a tare suna masu wucewa zuwa compound ɗin gidan direct. Alamin ne ya shiga mazaunin direba yayin da shi kuma Asad ya zauna a wurin mai zaman banza yana mai jingina kansa da kujerar tare da lumshe idanuwansa. Tukunna Alamin ya yi wa motar key bayan ya ɗan sakar musu cool music a cikinta yana mai dosar hanyar gate. Ba tsaya a ko ina ba har sai da suka isa bakin haɗaɗɗen gate ɗin Asadullah Palace. Kana Al'amin ya ɗan taka birki yana mai sakin horn. Da sauri kuwa mai gadin wurin ya taho yana mai buɗe musu gate ɗin. Kana ya danna hancin motar zuwa cikin wurin. Tuni idanuwan jama'ar da suke cikin wurin kuwa ya dawo kansu gaba ɗaya saboda sanin waɗanda suke a cikin motar da suka yi. Yayin da 'yan mata kuma suka fara mimmiƙewa tsaye suna masu fara zagayawa a cikin wurin. Cikin wani irin taku na ɗaukar hankali, sai dai kuma ko kaɗan wanda suke yi domin su ɗin bai ma san suna yi ba saboda idanuwansa da suke a lumshe har lokacin. Yayin da Al'amin kuma ya doshi wancan gate ɗin wanda ya kasance ɓangaren Asad ne kaɗai kai tsaye. Da sauri gateman ɗin wurin ya miƙe tsaye yana mai sa hannu ya tura gate ɗin, kasancewa yana daga waje ne dama. Wanda hakan kuma ya sanya Bili take zaune akan wannan kujerun idanuwanta akan gate ɗin tun lokacin da ta zo. Miƙewa tsaye ta yi da sauri tana mai sakin murmushi kafin daga bisani kuma ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai dosar bakin gate ɗin da sauri. A kuma lokacin ne Al'amin ya danno hancin motar zuwa cikin wurin. Suna ƙarasawa parking space, Bili ma ta ƙaraso wurin, sai dai kuma yanzu cike zuciyar take da fargabar kalar tarbar da Yarima Asad ɗin zai yi mata. Jin da Yarima Asad ya motar ta tsaya ne ya sanya sa buɗe idanuwansa yana mai ɗagowa daga kwancen da yake. Kana ya miƙa hannunsa zuwa kan murfin motar yana mai buɗe sa tare da zuba ƙafafuwansa waje. Yayin da Al'amin kuma har ya riga ya fice duka, ita kuwa Bili tsaye take ta ɓangaren da Asad yake idanuwanta ƙwar akan ƙofar. Hakan ko yasa yana gama fitowa daga cikin motar idanuwansa da nata suka sarƙe wuri ɗaya. Lokaci ɗaya kuwa ji wani irin ɓacin rai mara misaltuwa ya tsaya masa a maƙoshi. Ga wata irin mahaukaciyar tsanarta da ya ji ta ciki ƙahon zuciyarsa. Hakika da ya san zai zo ya same ta a nan ɗin, da babu abin da zai fito da shi daga cikin gida. Ganin da ya kallon nata tamkar yana ci gaba ta farfasa zuciyarsa ne, ya sanya sa janye idanuwansa daga kanta. Kana ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai raɓawa ta gefen ta zai wuce. Amma sai kawai ji an cafki yatsun hannunsa da ƙarfi. Take kuwa ya ji wani irin mugun tukukin baƙin ciki ya ƙara turnuƙe sa, ta yadda har bai san lokacin da ya ji ɓarin da take ba. A mugun fusace yana mai wurga mata wani irin mugun kallo yayin da yake jin zuciyarsa na ci gaba da tururi kamar za ta ɓaɓɓake. Tsanar Bili na ƙara taso masa tana lulluɓe ilahiri jiki da zuciyarsa. Lokaci ɗaya ji gaba ɗaya haushin da yake ji ya dawo kanta, ta yadda har yake jin tamkar ta sanadinta ne ya shiga halin da yake ciki a yanzu. Kafin daga bisani kuma ya fincike hannunsa da matuƙar ƙarfi yana mai sakin wata uwar ƙwafa yayi gaba. Ganin hakan da Bili ta yi ne ya sanya ta shan gabansa da matuƙar sauri, jikinta na wata irin karkarwa. Gaba ɗaya hankalinta idan ya yi dubu sai da duka ya tashi. Matsanancin tsoro da fargabar abin da yake nufi da yadda ya mata suka yi wa zuciyarta ƙawanya. Da matuƙar sauri ta haɗe tafukan hannayenta wuri ɗaya. Bayan ta tsaya a gabansa tana mai jefa ƙwayoyin idanuwanta a cikin nasa. Kana ta fara murza tafukan hannayenta tana mai girgiza masa kanta kafin daga bisani kuma wasu irin hawaye masu tsananin gudu suka ɓalle daga cikin idanuwanta. Ganin da ta yi ya janye idanuwansa daga cikin nata yana shirin rabawa ta gefen ta ya wuce ne ya sanya ta sake saurin matsawa gabansa. Kana ta buɗe baki cikin kuka tana mai faɗin, "Kar ka yi min haka Prince. Sanin kanka ne ina son ka, ina mugun ƙaunar ka. Dan girman Allah na roƙe ka da sunayen Allah kar ka nemi ka kassara rayuwata. Domin ko idan ka ƙi ni mutuwa zan yi Prince. Mutuwa zan yi, mutuwa zan yi wallahi." Ta karasa magana cikin wani irin matsanancin kuka bilhaƙi, jikinta yana kakkarwa. Da ƙarfi Yarima Asad ya rumtse idanuwansa yana mai danna lower lips ɗinsa cikin bakinsa ya cije sa.
Yayin da Al'amin kuma ya koma jikin mota ya jingina da ita, yana mai jin tausayin Bili na lulluɓe sa lokaci guda. Shi kuwa Yarima Asad cikin wani irin yanayi ya buɗe idanuwansa da suka sake rikidewa da ja akan fuskar Bili. Kana ya fesar da wata irin zazzafar iska tukunna ya ɗaga labbansa cikin kaushi yana mai cewa, kin san da ba kya son rayuwarki ta kassara, amma me yasa ni kuma kike son ki kassara tawar rayuwar? Sanin kanki ne ni da baki na ban taɓa furta kalmar so a gare ki ba, amma me yasa kika yi min abin da kika yi min ne? Shin kin san irin matsalar da hakan ya jefe zuciyata kuwa? Ya watso mata tambayar cikin kakkausar muryarsa, yana mai kafe ta da jajayen idanuwansa, yayin da ita kuma har lokacin take faman girgiza masa kai. Hawaye na ci gaba da tsiyaya daga cikin idanuwanta, kafin daga bisani kuma ta sake buɗe baki cikin kuka tana mai faɗin, ka sani na yi duk abin da na yi ne a cikin mayen giyar sanka da take aikin bugar da ƙwaƙwalwata a kowane lokaci. Ka sani na yi hakan ne saboda tsananin son da nake maka. Na yi hakan ne ba da nufin in cutar da kai ba. Na yi ne saboda in samu damar mallakar ka har abada. Na yi ba don na san ranka zai ɓaci ba irin haka. Amma wallahi tallahi ina ƙaunar ka, Prince. Idan ka ce za ka bar ni, zuciyata bugawa za ta yi. Ni kuma bana son ki, Bili, bana son ki, bana son ki, bana son ki. Kuma babu ranar da za ta zo wacce zan tashi da son ki a zuciyata. Don haka ina mai shawartar ki akan ki gaggauta zuwa ki warware abin da kika haɗa. Idan kuma har kin ƙi ji, to ki sani ko da an yi abin da ba za ki taɓa ganin ɗigon murmushi akan fuskar Asad ba. Ba za ki taɓa kasancewa a gefe na ba, ba zan taɓa raɓar jikinki ba har abadan abada saboda na tsane ki a halin yanzu. Ta yadda har nake jin ina ma a ce ina da damar mai da baya gaba, da babu abin da zai sa na yi accepting ɗinki a cikin rayuwata. Ya ƙarasa magana yana mai raɓa wata gefen ta ya wuce cikin tsantsar zafin rai, yana mai dosar building ɗin nan na cikin wurin. Da matuƙar sauri Bili ta durƙushe a ƙasa tana mai ɗora hannuwanta biyu a tsakiyar ka tare da fashewa da wani irin gigitaccen kuka. Idanuwanta akan bayan Yarima Asad da yake tafiya da wani irin sauri tamkar zai tashi sama. Wallahi idan ka bar ni mutuwa zan yi, Asad. Dan girman Allah in na roƙe ka ka yi haƙuri. Muryar Bili ta doki dodon kunnuwan Asad a lokacin da ya ɗora yatsun hannuwansa akan handle ɗin ƙofar gidan. Ta kuwa ya tsaya a wurin da yake ba tare da ya jiyo ba, yana mai rintsi idanuwansa kafin daga bisani kuma ya buɗe su yana mai fara jiyo da kansa a hankali zuwa gare ta. Har ya sauke ƙwayoyin idanuwansa a cikin nanta, kan na ya buɗe baki yana mai cewa, "Okay, so kike in raya taki rayuwar ni kuma in kashe tawa da kaina ko?" Ya faɗa mata haka cikin sigar tambaya idanuwansa a cikin nata. Kana kuma ba tare da ya tsaya jin amsar da za ta basa ba, ya ɗora da girgiza kansa yana mai faɗin, "Lala lala, that is impossible." Ya ƙarasa magana yana mai juyawa ya buɗe ƙofar tare da danna kansa cikin falon. Yayin da ta kuma Bili ta sake ɓare baki ta yadda har mai gadi yake jiyo ta tana mai faɗin, "Asad, Asad, Asad, kar ka ma haka, zuciyata za ta fashe." Ta ƙarasa maganar da ƙyar, kuka na ƙara kubce mata. Kafin daga bisani kuma ta miƙe tsaye tana mai nufar hanyar gidan gadan-gadan ita ma. Ganin hakan da Al'amin ya ne ya sanya sa yin sauri ya shiga gabanta. Tukunna ya fara girgiza mata kai yana mai faɗin, "A'a Bili, ki yi haƙuri, kar ki ce za ki bi shi ciki saboda kin gani dai yanzu ransa a ɓace yake, don haka idan kika shiga komai ma yana iya yi maki. So ki yi haƙuri ki shiga motar ki yanzu ki tafi gida, ina mai tabbatar miki da zai huce daga baya. Yanzu duk yana cikin jin zafin abin ne shi yasa har ya faɗa miki haka." Shiru Bili ta tana mai kallon Al'amin, kana daga bisani kuma ta ramshe jikakkun idanuwanta tana mai jinjina masa kai alamun gamsuwa da batun nasa kenan. Sannan ta juya cikin sanyi ba tare da ta ce komai ba, sai hawayen da suke ci gaba da tsiyaya daga cikin idanuwanta, tana mai nufar wurin da mayyar motar ta take. Shi kuwa Al'amin cikin sanyin jiki shi ma ya bi bayan Yarima Asad zuwa cikin building ɗin nasa. Sosai Bili take jin ba daɗi a cikin ranta, hakan ne ya sanya gaba ɗaya take tuƙin motar a hankali tamkar za ta tafi ba za ta tafi ba. To wai akan me ma zaki damu kanki har ki nemi illata rayuwarki akan abin da kika riga kika san kin mallake sa? Shin ko kuwa kin manta maganar ki har ta je gaban iyayensa? Dan haka kawai ki rabu da shi, ki kwantar da hankalinki, ko da bai so ki ba a yanzu, dole ne bayan auren ya so ki. Tunda cikin gida ɗaya za ku zauna, kai a ƙarshe ma har ma ki juya sa, domin kuwa kin mallaki duk wani abin da ake buƙata a jikin mace. Zuciyar ta raya mata haka, ai ko take auren ta shiga jinjina kanta. Wani irin murmushin farin ciki na subuce mata. Kana ta buɗe baki tana mai cewa, tabbas ku hakan da na yi shine daidai, da haka wallahi sai ka zama nawa Yarima Asad. Duk kai abin da zaka yi ka gama, iyakar na yanzu ne kafin ka shigo hannuna nima. Ta karasa magana da ɗan cije leɓanta na ƙasa, tana mai hasaso lokacin a zuciyarta. Tukun daga bisani ta take motarta tana mai dosar hanyar gidansu cikin tsananin gudu. Bayan sati ɗaya, sosai rayuwa ta yi wa Rima Asad zafi, zuwa yanzu tuni ya tabbatar wa kansa da cewar ba zai taɓa iya cire soyayyar ta ba a cikin zuciyarsa, duk faɗe ne kawai yake yi. Ta yadda har yake jin ba zai iya rayuwa a doron duniya ba muddin aka ce babu ita a cikin rayuwarsa. Zuwa yanzu shi kansa ba zai taɓa iya misalta adadin yawan son da yake yi mata ba, ko da kuwa za a ɗora bindiga ne a kansa a ce zai Idan bai faɗa ba za a kashe sa. Sosai duk wani makusancinsa ya shiga damuwa da ganin halin da ya koma, sai dai kuma har kawo yau a daddafe ya kawo har yau ba tare da ya sake sanya ta a cikin idanuwansa ba a zahiri, amma kuma a duk daren duniya dan farkin ta yake kwana a cikin ransa. Hakan ya sa tun a daren jiya ya ƙudurta wa ransa cewar zai koma masarautar Fulɗe a yau ya ganta, ko Allah zai sa ya ji sauƙin raɗaɗi da ƙunar da yake ji a ransa. Bai taɓa sanin haka so yake da zafi ba sai yanzu, yayin da ita ma Bila har yau bata fasa kiran wayarsa ba, tamkar yadda shi ma bai ɗaga nata kiran ba. Yayi nadamar yi wa babban yaya biyayya a lokacin da ya takura masa sai ya bisa masarautar Fulɗe siyo shanu sama da sau 1000 a rayuwarsa. Jiya ke ina ma a ce baya na dawowa, tabbas da ko babu abin da zai sanya sa ya yadda ya bisa garin, sai dai ko kashe sa zai yi idan bai je ba din ya kashe sa. Shi kansa tausayin kansa yake ji a halin yanzu, domin ko bai taɓa tunanin shi ma babu zuciya a kirjinsa ba kamar yadda ya sha nanata wa 'yan matan da suke nuna musu suna son su wannan kalmar ba sai yanzu. Hakika shi ma ya fahimci ba shi da wannan zuciyar ashe, domin kuwa a yadda Hadiya ta hukunta sa bai taɓa tunanin zai sake marmarin bin ko hanyar garinsa ba, sai gashi kuma shiryawa ma yake yi da zummar zai tafi can ɗin cikin gidansa a wajen ta ma kuwa. Tsaye yake a gaban dressing mirror, jikinsa a matuƙar sanye, yana mai shafa mai akan fatarsa. Sosai ya ɗan faɗa a kwana taran da ya ɗauka cikin tunani da damuwa. A hankali ya miƙa hannunsa zuwa kan kum ɗinsa ya ɗauko sa, bayan ya tsiyaya wa lallausar baƙar sumar kansa mai ya fara taje ta. So yake yau ya yi kwalliyar da ya daɗe bai yi irin ta ba, ko Allah zai sa idan ta gansa a haka ita ma ta ji wani abu dangane da abin da yake ji a kanta. Sai da har ya tabbatar da kan nasa ya gyaru, ya yi bala'in kyau yana fitar da sheƙi. Tukunna ya ɗauki body spray mai tsananin ƙamshi yana mai fara feshe jikinsa lungu da saƙo da shi. Kana ya ajiye sa a gefe yana mai kai hannunsa zuwa kan hair perfume ɗinsa ya ɗauko sa ya feshe sumar kan nasa da shi shi ma. Kana ya juya yana mai barin gaban mirror ɗin ya doshi gaban wardrobe ɗinsa, daga shi sai ɗan guntun wando a jikinsa. Tsaye a gaban sababbin kayansa yana mai bin su da idanuwa ɗaya bayan ɗaya. Ya jima yana kallon su kafin idanuwansa su sauka akan wata mayyar suit da ya siyo ta a Dubai mai tsananin kyau da tsada, domin kuwa adadin kuɗinta ya kai kusan 100,000 a kuɗinsu na ƙasar Hausa. Haka nan kawai ya ji ya dace ya sata saboda sanin da na shigar tana masa bala'in kyau, duk da kasancewar shi ɗin ba ma'abocin sanya ta ba ne ba saboda nauyin da take da ɗan shi. Shi kuma a rayuwarsa gaba ɗaya ya tsani sanya kaya masu nauyi, shi yasa ma ya ƙi jinin tufafinsu na Hausawa. Ita ma ɗin zai sa ta ne yau ɗin saboda jin da yayi wancan karan ta kushe shigar da ya je da ita har da danganta ta da ta 'yan iska. Wannan dalilin ne yasa zai sanya masu arziki yau gudun kar ta sake disgasa. Brown color ce amma irin turaren nan saboda sababbin Inawes ya fara sanyawa a jikinsa. Kana ya ware dogon wandon suit ɗin yana mai zura kafarsa ɗaya a ciki. Tukunna ya sanya ɗayar ma, kana ya ɗauki ‘yar farar t-shirt ɗin ciki ita ma ya ware ta yana mai sanya ta a jikinsa bayan ya buɗe maɓallanta. Stokin ɗin rigar ya a cikin wandon, tukunna ya bi saman wandon da wata irin haɗaɗɗiyar brown belt yana mai ɗaure ƙugunsa da ita. Kana ya ɓalle maɓallayen rigar, sannan ya ɗauki turaren da ya zaro a cikin wata ‘yar durowar take a kusa da shi, ya feshe gaba ɗaya jikinsa da shi. Tukunna ya ɗaura agogon fatarsa shi ma brown color akan hannunsa, sannan ya ɗauki necktie ya sanya, yana mai gyara zamansa akan wuyansa. Kana ya ɗauko uwar gayyar wadda take masa nauyi a jiki, duk da dai ba wani nauyi ne da ita ba, dan dai kawai ya saba da sa 'yan ƙananan kaya ne shi yasa yake jin haka. Yana mai ɗora ta a saman ita ma bayan ya sanya brown palmar ɗin a farko. Bai ɓalla ɓallayen ba, wanda hakan ya sanya ake ganin falmarar ɗin ciki tare da farar shirt ɗin. Sosai wani irin mugun kyau mara misaltuwa. A hankali ya tafi zuwa wurin da takalmansa suke. Kana ya ɗauko wani sabon kwabashi brown color mai tsananin tsinin gaba. Ya sanya kafafuwansa da suke cikin brown ɗin safa suma. Wayarsa da kuma key ɗin motarsa ya ɗauka yana mai wucewa gaban dressing mirror. Tsaye a gabansa yana mai kallon kansa cikinsa. Kafin daga bisani kuma murmushi ya ɗan subace masa ta gefen baki saboda yadda shi kansa ya koka da kalar kyawun da ya yau ɗin. Hakika shi ɗin mai kyau ne lamba ɗaya, shi ma ya sani. Tukunna ya juya yana mai fesar da iska tare da fatan Allah ya sa ita ma ta ga kyawun nasa tamkar yadda ya gani idan ya je. Masha Allah, ashe haka zakin nawa yake da tsananin kyau dama? Yarima Asad ya ji muryar maminsa cikin raha tana mai faɗin haka a lokacin da ya bullo cikin falon su. Hakan ne ya sa sayowa wurin da take yana shashshake fuskarsa tamkar zai fashe da kuka. Ya ce kenan da Ba ma ki san ina da kyau ɗin ba sai yau. Ya ƙarasa magana cikin turo baki tamkar yayin yaro. Yana mai zama a kusa da ita tare da ɗora kansa akan kafaɗarta. In ji wa ya ce maka haka? Ni kuwa na san zaki na da kyau tun a daren da na haife sa. Ta ƙarasa maganar tana mai shafa kansa, kana kuma ta ɗora da faɗan. To yanzu kuma ina zuwa ne zaki na? Da alamun da yau ka ware kenan. Limshe idanuwa Yarima Asad yana mai jin yadda zuciyarsa ke bugu da ƙarfi. Kana daga bisani ya janye kansa daga kan kafaɗar mamin tasa tare da ɗago idanuwansa ya buɗe su akan fuskarta. Tukunna ya ɗauki hannunsa ya kai kan ƙeyarsa yana mai sosawa tare da ɗan yamutsa fuska. Kana ya ce, zan ɗan wani wuri ne ki min addu'ar samun nasara mamina. Ya ƙarasa maganar a sanyaye. Murmushi ne ya bayyana akan fuskar Fulani saboda fahimtar inda yaron nata yake nufin za shi da ta yi. Duba da irin shigar da ta gaya mata magana da ita. Sai dai kuma ita a duk tunaninta wai ko zai fita ne nemo wadda za a haɗa a yi auren kamar yadda suka shawarce sa da yin haka. Haka ne yasa ba tare da ta tsaya tambayarsa wurin da za shi ba ta dafa kansa tana mai faɗin, Allah Ubangiji ya kai min kai lafiya ya kuma dawo min da kai lafiya. Rabi ya baka abin da ka fita nema muddin ya zamto alkhairi ne albarkacin fiyayyen halitta. Ubangiji ya shirya min kai ya tsare ku daga sharrin mutum da aljan. Tashi ka je, Allah ya ba da sa'a ya sa kai nasara. Ta ƙarasa maganar da sakin murmushi tana mai zame tafin hannunta da yake a tsakiyar kansa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi nake muku fatan alkhairi.